Ka tambayi kanka, kwana nawa za ka yi kana tafiya a kan katafaren kogi kai kai kaɗai a cikin ɗan ƙaramin kwale-kwale ba tare da hankalinka ya gushe ba, ka fara komawa kamar mahaukaci? Kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 ko kuma kwana 100. Yau kwana 110 kenan Ahmad yana tafe shi shi kaɗai a cikin kwale-kwale a kan katafaren ruwan kogi ba tare da ya ma san inda zai je ba. Ɗan abincin da ya taho da shi ne busasshen kifi da wake wanda ya riga ya bushe yake ci, domin a cikin wannan kogi ko kifi ɗaya Ahmad bai gani ba. Shi kansa ruwan baƙi ƙirin ne, wani abu da yake ƙara tabbatar masa da cewa akwai guba a cikin ruwan, saboda haka babu wani kifi da zai samu. Ba ma wannan kaɗai ba, ruwan baya shawuwa, ba gishiri ba ne ba a ciki, wani irin abu ne mai masifar ɗaci. Haka dai Ahmad ya ci gaba da tafiya akan wannan ruwa. Saboda me yake wannan wahala? Saboda mahaifiyarsa wadda take gida ba ta da lafiya. Akwai wata baƙar ƙabila da ake kira da Ururu, su ne suka cutar da mahaifiyar tasa, kuma ta hanyar haye wannan ruwa ne kaɗai Ahmad zai samu ɗaya daga cikin hanyoyi da zai warkar da mahaifiyar tasa kafin ya je ya fuskanci waccan ƙabila baƙa da ake kira da Ururu.